Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ne muku barka da zuwa wannan channel mai albarka. Sannan a cikin wannan karatu da za mu yi a wannan dare, sunan wannan karatu sirrin nemo Stealth Launch Token a cikin Telegram. Wato yacce ake amfani da Telegram bot wajen samo, ko kuma yacce Telegram za ta ringa ma alert akan irin sabbin wannan tokens ɗin. To, da farko abin da za ka yi, za ka zo cikin Telegram. Idan ka zo, ni ga ina da Telegram. Idan ka zo Telegram, sai ka yi wani abu, sai ka yi searching ɗin Coinfusion Bot. Ni ga shi nan, zan ajiye muku link ɗin a comment section. Idan ka zo, ga shi ka shigo cikin Coinfusion Bot, sai ka taɓa nan gurin da aka sa menu. Idan ka taɓa wajen da aka sa menu, nan gurin an sa browse, search or browse TG channels and X account to subscribe. Kamar idan kana son wasu manya-manyan channels na big calls wanda suke winning ɗin trade sosai a duniya, za ka shiga nan gun sai ka yi subscribing ɗinsu. Ka gane? Idan kuma nan gurin kana so ka yi managing ɗin subscription ɗinka da kake yi, shine nan. Kuma idan kana so wani irin wannan kake so ka adjust what type of notifications kake so, wani irin kamar sanarwa kake so ka ringa ansa. To, duk abin da za mu zo mu yi a nan shine sai mu zo nan gurin mu taɓa channels na manyan calls da muke so mu ringa receiving ɗin calls ɗin tokens kamar idan sun shiga, idan kuma haka community project. Sai mu taɓa nan gurin TG channels. Idan muka taɓa TG channels, nan an ce search, nan an ce most popular, nan an ce browse A to Z. To, sai mu taɓa most popular saboda za a kawo mana channels ɗin da suka fi kowanne girma a duniya. Kun gane? In dai a duniyar degen ne, sai ka zo, to ga su nan, sai ka taɓa haka. Ka gani? Sai ka zo sai ka taɓa nan haka. Duk bacin ka sassa, sai ka zo sai ka taɓa haka. In ka zo sai ka taɓa haka, sai ka taɓa haka. Nan ma sai ka taɓa, nan ma sai ka taɓa, nan ma sai ka taɓa. Kun gane? Idan kana son ƙarin wasu, idan kana son bara ne ba ku gani. Idan kana son ƙarin wasu, sai ka danna nan gun, nan gurin ma ka taɓa, nan gun ka taɓa, nan gurin shi ma haka. Ka gane? Duk ka yi subscribing ɗinsu, za a ringa kawo maka calls idan sun yi calls. To, sai ka dawo sai ka yi baya. A misali ma a ce sun ishe ka haka, sai ka ce to back. Kun gane? Sai ka yi back, ka riga da ka gama. Sai ka kuma taɓawa, sai ka zo nan gurin, gashi inda aka sa set a minimum and maximum market cap for notification. Ana nufin ka sa yanayin market cap ɗin da kake so ka ringa samun notifications a kansa. To, yanzu ga wani takaitaccen bayani a nan gurin. Takaitaccen bayani shine, wai ma shin menene stealth launch token? Ana nufin tokens ɗin da yake sabbin ƙirƙira wanda me kake so ka shiga kafin a fara hyping ɗin wa'innan tokens ɗin. Kun gane? Shi ne ake kira da stealth launch token. Tokens ɗin da ka samu za ka shiga wanda mai calls ba su kira shi ba, influencer ba su kira shi ba kafin a fara hyping ɗin wannan tokens ɗin. To, irin su kake so ka ringa receiving ɗin notifications, ko dai an ƙirƙire su a Pump.fun, an ƙirƙire su a Pomimi da shauransu. To, sai ka zo nan gurin sai ka sa set minimum. Ka gane? Sai ka ce to minimum kana son wanda yake 20,000. Kun gane? Su ne wanda suke majority a Pump.fun da shauransu. Minimum 20 market cap, sai ka sa. To, sai ka taɓa nan gun sai ka sa. Kun gane? Minimum 20. Sai ka kuma taɓawa gurin, gashi nan, sai ka sa maximum, sai ka sa set maximum, sai ka sa shi kuma a misali sai ka sa 30,000. Kun gane? 30K kenan. Kun gane? To, yanzu abin da yake nufi na, kun gani, set maximum to 30K. Duk wani tokens da aka ƙirƙira wanda wa'incan group ɗin suka yi call ɗin shi a cikin wannan Telegram ɗin, a cikin channel ɗinsu, to kai ma za a kawo maka shi nan gurin ka duba ka shiga. Su ne tokens ɗin da ake kira stealth launch token, tokens da ba a fara hyping ɗinsu ba. A nan gurin Telegram za ta ringa maka alert ɗinsu a cikin sauƙi. Kun gane? Sai kuma ka zo sai ka taɓa nan gurin, sai ka sa wajen toggle channels which you receive notification for, sai ka taɓa haka. Kun gani? To, yanzu a nan gun ka sa wani kan blockchain ne kake so ka ringa Receiving ɗin notifications akan irin wa'incan tokens ɗin, sai ka sa to kana son BSC, sannan kuma kana son Sol. Kun gane? Kun gane? Kana son iya na BSC da Sol wanda aka ƙirƙira a Fumimi da wanda aka ƙirƙira a Pompon da shauransu. Kun gane? Duk wani tokens da aka ƙirƙira, in dai har wa'incan group sun yi call a kan shi, to za a kawo maka. To idan kana so ka kuma samun additional yawan channel ɗin naka ya daɗa yawa, sai ka daɗa taɓawa. Idan ka taɓa gashi, sai ka taɓa TG. Kun gane? Idan ka taɓa Telegram, sai ka zo sai ka ce to most popular ko? Sai ka ce to most popular, sai ka kuma dannawa, sai ka zo to nan ma ka sa, nan ma ka sa. Saboda a haka ne za ka ringa samun calls masu yawa daga different group wanda wannan tokens ɗin still launch ne, tokens ne wanda ba a fara hyping ɗinsu ba. Kuma dama na gaya muku majority su alpha trader suke shiga da calls, sannan kuma trading ne wanda ana samun kuɗi sosai da yawan XX a kansa. Kun gane? Sai ka kuma dannawa, sai ka danna, sai ka danna. Kun gane? Sai kuma ka kuma danna gaba haka, sai ka kuma sa waga wata walls menene, sai ka kuma sawa haka, sai ka kuma sawa, sai ka kuma sawa duka, sai ka bi ka sassa. Kun gane? Sai ka bi ka sa nan ma haka, sai ka sa, sannan sai ka danna back. To yanzu duk bacin ka yi wannan abubuwan, ka riga da ka gama kenan. Yanzu duk tokens ɗin da suka shiga, in dai bai market cap ɗin shi yana tsakanin 20,000 da 30,000 ne, za ka ga me notifications ɗinsa sun kawo maka shi a nan gun. To bacin duk ka gama wannan, a misali idan suka kawo tokens ɗin, ba wai kawai zuwa za ka yi ka shiga ba. Kun gane? Ba wai kawai zuwa ake yi a shiga ba ka ce wai a'a, ai shi kenan tunda su calls ne suna da ilimi. A'a, sai ka kwafa address ɗin yanzu kamar wannan yacce na kwafa haka. Idan ka kwafa, sai ka zo idan da Solscanner kake amfani, sai ka shiga Solscanner, sai ka pasting ɗin shi. Ok, sai ka pasting ɗin shi. Bara sai ka pasting ɗin shi. Yanzu a misali shine wannan, bara mu gwada da shi. Sai ka pasting ɗin shi. Idan ka pasting ɗin shi, abin da za ka fara kallo na farko shine, na farko tokens ɗin yaya sunan shi? Kun gane? Meta ne, riding ne, ko kuwa tokens ne wanda mai an ƙirƙire shi da abin akan abin da yake trending ko kuwa? Sannan na biyu, yaya flyer wannan hoton yake? Sannan na uku, team ɗin so nawa suka yi boosting ɗin tokens ɗin nan? At least a ce ya kai irin su 50, 60. Kar ku je ku shiga tokens da ba a yi boosting ɗin shi ba. Bacin haka kuma dev ɗin ya saba ƙirƙire-ƙirƙiren tokens, yana rug pull, ko kuwa wannan shine ƙirƙirar shi na farko? Sannan percentage nawa ya bundle, nawa ne snipers percentage da first 20 wallet. Kun gane? Sannan holders nawa ne? Sannan wannan wajen fake holders ɗin percentage nawa suke riƙe da shi? Sannan wallet. Duk ya kamata ku duba wannan cikakkun bayanan. To bacin kun gama duba, sai ku duba X ɗinsu, wanda idan kuka duba X ɗinsu kuka ga suna da community, sannan suna maganganu da suka kamata, kuka ga yayi muku based on your analysis ɗinku. Kun gane? Strategies ɗinku, to sai ku samu sai ku investing ɗin wani abu da ko da a ce kun yi loss ba ku damu ba. Wanda idan Allah ya taimake ku, wannan daga nan za a iya bonding da ku har aje ga wani thousands of market cap. Kun gane? Saboda ana samun nasara sosai a cikin irin wannan trading ɗin. Shi yasa na nuna muku hanya mafi sauƙi ma yanzu a cikin Telegram ta wannan bot ɗin. In dai kuka saita, duk wani alert da aka kawo za ku iya ku ƙara channels ɗin ma ya zama da yawa wanda kuka yi subscribing, saboda in dai sun shiga za ku gani. Kuma su wa'innan majority channel ɗin, saboda suna da community mai ƙarfi, ba su fiye shiga scam project ba. Amma kuma me bacin idan kuka zo za ku shiga, ku tabbatar kamar yacce na gaya muku, ku yi analysis yacce ya kamata, sannan ku sami entry mai kyau. Kun gane? To wannan shine ƙarshen karatun. Yanzu a bidiyo na gaba kuma in sha Allahu zan muku yacce ake gano tokens masu narrative a Telegram. Kun gane? Tokens masu narrative in Allah ya yarda a cikin Telegram, shi ma da bot ake amfani. A hankali a hankali dai za mu ta kawo muku abubuwan alkhairi saboda me ku amfana. Kawai abin da muke buƙata da ku shine ku danna liking, ku yi subscribing, sannan ku yi share saboda 'yan uwanku su amfana. Kuma ta hanyar subscribing ne.
Da liking da comment, za mu gane eh, abubuwan da muke yi suna da matuƙar amfani a gare ku, sai kuma mu ci gaba da ƙwarin gwiwa. Sannan kamar yacce na ce, za mu ringa kawo nan gaba kaɗan, za mu fara kawo karatu akan technical analysis ga su ma waɗanda suke son wannan fanni. Kun gane? Saboda fatanmu shine duk wani wanda yake son ya iya trading, to bi iznillahi ta'ala ya ƙware, ya ƙware, ya iya. Sannan kuma ga handle ɗinmu nan a channel ɗin, ku je ku yi join saboda ku ringa yi mana tambayoyi, kuma ma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu fara kawo muku wasu opportunities a wannan handle ɗin namu. Na gode. Wassalamu alaikum.